Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Waɗannan su ne abubuwan da su kuma ana amfani da su yau da gobe amma ba sa warware azumi. Saboda haka idan mutum yana yi, wanda ya yi shi ala basira ya san cewa abin nan da ya aikata baya warware azumi. Na farko, a wayi gari da janaba. Tun mutumin da cikin dare ya samu kansa cikin janaba amma bai samu dama ya yi wanka ba har aka kira sallah aka yi sallah, to wannan babu laifi in ya tashi abin da ke kansa kawai wanka zai yi. Azuminsa yana nan daram, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar ya zo cikin hadisin na Aisha, take cewa manzon Allah yudrikuhu al-fajra wa huwa junub min ahli, sa'annan kuma thumma yaghtasilu wa yasum. Manzon Allah ana samun asuba ta zo yana janaba, janaba na ganawa da iyalinsa, amma kuma in ya tashi kawai wanka zai yi ya sallarsa. Saboda haka wannan kaga babu matsala kenan. Sumbantar mace ga wanda zai iya ba zai kiyaye ba, shi ma wannan wani abu ne wanda baya warware azumi, amma muna jan hankalin sababbin aure kada su yi wannan, domin ba lallai su iya riƙe sha'awarsu ba. Haka kuma yawan wanka da zuba ruwa a jiki da sa ƙanƙara a kai da sauransu, wannan ma baya warware azumi, sai dai idan mutum garin kurkura bakin ko kuma kurkura baki zai sha wani abu. In ya san garin kurkura baki zai sakaci wani abu ya shiga da gangan, to wannan ganganci ya karya azuminsa da gangan, sai ya rama. Haka kuma ɗanɗana abinci ga mata da suke kicin suke ƙoƙarin ɗanɗana abinci, suke dafa abinci, babu laifi in baki da wadda za ta ɗanɗana miki, ko kina da shi ma kina da dama ki ɗanɗana da kanki ɗin, amma kawai abin da za a yi kar ki haɗiye, ki furzar, ki ɗanɗana ki ji gishiri ya ji, ki ɗanɗana ki ji siga ya ji, sa'an nan ki furzar. Wannan shi ma yana da cikin abin da babu matsala a kai. Daga cikin akwai sanya kwalli a ido, sa kwalli da sa jan baki da shafa mai da shafa hoda, duk wannan ya shiga cikin me? Ya shiga cikin abubuwan da duk ba sa warware azumi. Daga kuma ciki akwai ɗiga maganin ciwon ido ko ciwon kunne ko hanci, duk abin da ya shafi ɗigawa ake yi. Ƙatarat ɗin nan dukkansu su ma wannan ittifaƙan malamai sun yi magana akan ba sa sa azumi ya samu matsala ko ya warware. Haka kuma yin allura, idan an miki allura ta ciwo kamar ta zazzaɓi, wadda allurar nan ba abinci ba ce, ita ma wannan allurar ba ta kawo matsala, allurar ba ta hana ki azumi. Amma idan allurar abinci ce, to wannan kuma gaskiya kamar a ce vitamin ce ko kaza ce, to wannan mun za ta warware azumi. Haka kuma turare duk ƙarfinsa da hayaƙi da duk wani abu da mutum zai shaƙa ya ga ya shiga cikin abun nan ɗinsa, to shi ma wannan baya warware azumi. Haka yin asuwaki da yin brush, shi ma wannan baya warware azumi. Azumi ainihin wato asuwaki baya warware azumi. Kamar haka kuma haɗiye majina, haɗiye majina ma ko kaki ko makamancin wannan, shi ma wannan baya warware azumi. Daga kuma abin da za a ainihin wato baya warware shi ne a haɗiye abin da ba a iya tare shi. Ka haɗiye abin da ba a iya tare shi, shi ma wannan ba komai ba ne. Kamar ƙuda ya zo, ka buɗe bakin kana hamma ƙuda ya shiga, ka buɗe bakinka sauro ya shiga, ka buɗe bakinka wani hayaƙi ya shiga ko wata ƙura ta faɗa. To wannan shi ma faɗawa wannan ai ba da gangan kai ba, saboda ka azumin ka na nan daram bai warware ba. Haka kuma ci da sha da jima'i da mantuwa, duk waɗannan guda uku an yi su da mantuwa, rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Mun yi addu'a Allah kada ka kama mu abin da muka manta ko muka yi kuskure. To kaga a nan akwai mantuwa kenan, wannan zai zamanto ba zai yi ba. A kan tattauna akan jima'i, amma shi ma za a iya mantuwa musamman idan farkon Ramadan ne. Haka kuma abin da idan amai ya zo ya rinjaye ka, haka kawai kana zaune kawai sai amai ya taho ma da ƙarfi, kaga ba yadda za ka yi sai ya fita. To wannan shi ma idan ya fita sai ka wanke bakinka ka ci gaba da azumi, amma ka ƙaƙaro shi da kanka ta hanyar da za ka je ka shinshina wani abin da ba ka so ka shinshina, ko ka sa yatsanka ka jawo shi, to wannan yana warware azumi. Waɗannan su ne a taƙaice wasu abubuwan da suke ana yin su kuma ba sa warware azumi, wasu kuma suna ganin kamar suna warware, alhali magana mafi inganci ba sa warwarewa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.